Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararren marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanci tashi asarar mai rai. A haka har na je SS3, da yake ina da kula da tsafta sai aka bani health prefect. Ni ce mai bawa ɗalibai magani idan ba su da lafiya ko kuma pad idan laluranmu ta mata ta taso. Akwai wani malami wanda shi ne senior master, muna ce masa Daddy. Jininmu ya haɗu da shi sosai, muna gaisawa har da wasa da dariya. Yana burge ni, ashe wai sona yake yi. Tun yana nuna mini alamu har ya bayyana, ya ce ya daɗe yana dakon sona. Ya bari sai na je SS3 ne zai sanar min don kar ya ɗauke mini hankali a karatu. Ina yin kandi sai ya turo zancen aure, babu ɓata lokaci na amince da soyayyar Daddy. A wayance muke abunmu, sai dai na ƙi bashi damar zuwa gidanmu saboda ina jin tsoro a san ina soyayya. Gani nake kamar ba za a bar ni na fita zance ba. Da haka muka ajiye magana akan son sai na yi kandi. To mafarin ƙaddarar tawa dai shine haɗuwarmu da Salman. Wata rana, ranar Alhamis da daddare muna zaune tsakar gida yaro ya shigo. Wai ana sallama da Zinatu. Gabana ya yanke ya faɗi. Na shiga damuwa da tsoro da ya karace ni. Na ce ya zo. Mama ta tambaye ni waye, na ce wallahi ban san shi ba. Ta ce to na je na gani. Aka haɗa ni da wata yarinya muka fita, gabana yana ta faɗuwa. Dogon mutum na gani tsaye da wandon 'yan sanda a jikinsa. Na tsaya nesa da shi. Na yi sallama bayan ƙanwata ta gaishe shi, ni ma sai na gaishe shi. Na kasa kallonsa saboda sam na ƙi sakewa, gabana yana ta faɗuwa. Ya amsa da fara'arsa, ya yi min bayanin kansa. Sannan ya kai tsaye ya faɗa mini ya ganni ne yana so na. Na ji kalmar kamar saukar guduma saboda rashin sabo. Haka dai ya gama surutunsa ya tafi. Na shiga gida, mama ta tambaye ni. Na faɗa mata a kunyace. Washe gari ma ya dawo. Da haka har na ɗan fara sakewa da shi. Duk Alhamis da Juma'a yake zuwa, kuma idan ya zo sai ya shiga gida ya gaida mama. Mutum ne wayayye mai fara'a, barkwanci da surutu. Ba shi da wuyar sabo. Shi ya sa nan da nan ya shiga ran 'yan gidanmu. Kowa son shi yake yi, musamman mama. Yadda suke son shi ma ni ba na son shi haka. Saboda can ƙasan zuciyata ina nan da soyayyar Daddy da ƙudurin aurensa. Ana dai ta tafiya a haka, wata rana Allah ya yi wa kakan nan tawa rasuwa. Na yi kuka na damu kamar ni kaɗai aka yi wa mutuwa. Salman ya samo manyana da maganar iyayen shi za su zo gaisuwa, za su taho da kuɗin aure. A lokacin ganin abin nake yi kamar wasa. Don haka na yi shiru. Suka zo gaisuwa, aka kawo kuɗin aure, aka saka rana wata 8. Sai da na faɗa wa Daddy an saka mini rana, tashin hankali da ya shiga ya dawo cikin hankalinsa. Na gane wautar da na yi, na amince da auren wani ba shi ba. Ya nuna damuwa matuƙa, ya faɗa mini kalaman da suka saka na ji tausayinsa. Sai a lokacin na gane tabbas shi ɗin dai na fi so. Saboda haka abin ya fara damuna tun ina dannewa har mama ta gane ina cikin damuwa. Na ce mata babu komai, sai dai wulaƙancin da na fara yi wa Salman ƙarara shi ya sa ta rutsa ni da tambaya inda na dosa da manufata. Ban yi nauyin baki ba. Na faɗa mata ni fa na fasa auren Salman. Daddy nake so. Sosai na ga.
Tashin hankali a tare da mama. Ta dinga yi mini faɗa, ta yi mini kaca-kaca, ta ce so nake na kunyata ta? Sai da aka saka rana zan ce na fasa? Ta ce sam ba zai yiwu ba, ni da miji sai Salman. Na ci kuka na share, amma a zuciyata fa sam ban haƙura ba. Saboda haka ban fasa canzawa Salman fuskar ƙiyayya ba. Ƙarshe dai na bayyana wa Salman komai. Na faɗa masa na fasa auren shi. Shi ma sosai hankalinsa ya tashi. Ya tuntuɓi mama da sanin makamar zancena. A ranar har sai da na yi nadamar aikata hakan. Mama ta yi mini hukunci irin wanda ba ta taɓa yi mini ba. Tun tana dukana da bulala har ta jefar ta koma dukana da hannu. Ƙarshe mama har zama ta yi a kaina, kuma ta ce sai dai na tattara kayana na bar gidan don ba za ta ga wannan abun kunyar ba. Tun daga nan sai na haƙura kawai muka rabu da Dadi ba don son raina ba. Muka ci gaba da soyayya da Salman. A kwana a tashi lokacin aure ya gabato, sai a sannan ne kuma aka yi ta kawo mana tsegumi a kan shi. Aka ce ba shi da kamun kai, har sarƙa yake sakawa yana yawo a unguwa da gajeren wando. Da yake Hausawa sun ce mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi sai ya gani. Waɗannan maganganu ba su yi wani tasiri ba. Aka ce shiriya ta Allah ce. Ana gobe ɗaurin aure. Na yi walima a cikin gida da ƙawayena. Washegari aka ɗaura aure da yamma. Aka wuni tun kafin biki. Salman yake faɗa mini akwai fati da za a yi bayan na tare, don ƙa'idar fati da amarya ake yi kuma kwana ake yi ana yi. A yadda na lura yana girmama fati sosai. Ina da biyayya, ina gudun na yi wani abu babu sanin iyaye. Saboda haka na faɗa wa mama, ita ma hankalinta bai kwanta ba. Ta faɗa wa baba, nan take ya ce ba zan je ba, don har kiransa ya yi ya gargaɗe shi kar na sake na je wajen fati. Salman bai wani damu ba, sai dai ya faɗa mini zai ɗauki hayar wata macen ta je a maimakon amarya. Da yake lokacin da ƙuruciya ko damuwa ma ban yi ba, haka aka kai ni ɗakin mijina. Baba ya yi ƙoƙari sosai ya zuba mini kaya masu kyau daidai ƙarfinmu. 'Yan uwanmu shi na Jigawa da suka zo biki ba su tafi ba, duk a gidan nawa suka kwana. Saboda haka ango bai kwana a gida ba. A ranar washegari suka yi mana fatan alkhairi suka tafi gida. Da ya rage ni kaɗai sai maƙota da suke shigowa. Shi yana can yana shirye-shiryen tafiya wajen fati. Na ji duk babu daɗi, don haka na kira Kausar na ce ta zo. Suka taho tare da wata ƙawarmu Firdausi. Suna ta cika bakin ai sai sun yi siyan baki za su tafi. Da magariba ya dawo, ya ɗauki wanka ya sha manyan kaya suka tafi wajen fati. Bayan ya jaddada wasu Kausar lallai fa su jira shi ya dawo ya sayi bakin. A yadda nake jin labari daga baya wata kyakkyawa suka samo, wai ita Fati 'yar Zamfara. Ita ta ɗauki wanka ta zauna a matsayin amarya. Muna zaune muna ta fira da jiran ango shiru. Tun muna kallon agogo har muka tsare Kausar tana ta kiransa baya ɗauka. Ƙarfe 1 ta yi, don haka muka haƙura muka kwanta. Duk farkawar da na yi sai na duba agogo. Ashe dai wayo ya mana, a can ɗin zai kwana. Mun saki baki muna sheƙa bacci. Ashe tsakar daren ma ya aiko Sabi'u ya hauro ta katanga ya shigo falo ya ɗauki show glass ɗina. Aka kai wajen fati aka haɗa kayan decoration, sai da safe suka dawo da ita. Sai ga ango da hularsa a hannu, kuɗi maƙire a ciki wanda 'yan group suka haɗa masa. Sai da safen nan dai aka saya bakin. Ya mayar da su gida. Nan ma tun da ya kawo min cefane ban sake ganin shi ba sai dare. To da haka rayuwarmu aurenmu ta fara. Zama yana ta nesawa. Sabirin ta fara girma yanzu. Idan zan tafi makaranta sai mun fara ajiye ta a gidan mama. Sannan ya kai ni, idan na tashi na je na ɗauke ta mu tafi. Sabirin tana ta ganin gata a wajen babanta. Duk abin da na kwaso na ce ya siya mata nan take yake ba ta kuɗi. Halinsa dai na bin mata yana nan.
Kun san an ce hali zanen dutse ne. Ni kuma ban fasa bincikar wayarsa ba, ban fasa zuwa Jigawa ba gaida mahaifiyarsa ba. 'Yan uwansa ma sukan zo su kwana biyu, musamman ƙanwarsa da take budurwa, kuma ni na ce nake karɓar kuɗi a hannunsa na yi musu alkhairi idan za su tafi. Akwai lokacin da na matsa masa ya kawo mini ɗan shi ya ɗan kwana a gidan baban shi, ta haka ne za su saba da Sabrin, su taso da zumunci. Da ƙyar na samu aka kawo shi. Mahaifiyarsa 'yar Jigawa ce, a can suka yi aurensu suka rabu, sannan ya dawo Kano ya aure ni. Yaron mai suna Kamal, shi ma dogo kamar baban shi, fari kyakkyawa, sai dai ina ta jan shi da fira ya ƙi sakewa da ni. Irin yaran nan ne marasa wayo. Sam da daddare ya yi, na yi masa shimfiɗa a falo, washe gari na ga yaro ya sharkaɓa mini fitsari kwance, kuma a yanayin shekarunsa na yi zaton ya wuce fitsari. Haka dai na yi shiru na wanke bargona. Da safe muka karya duka tare da Salman. Da rana na yi girki na zuba masa, sai ya ƙi ci. Na shiga ɗaki ina cin, ya shiga kicin ya ɗauki na baban shi a kula ya ci, kuma ba ma ɗiba ya yi a plate ba, a kular ya ci ya rage. Da na gani raina ya ɓaci, na yi masa faɗa, na ce kar ya ƙara, sai ya tashi zai fita. Na ce ina zai je? Ya ce wajen yara zai je ya yi wasa. Na ce to kar ya yi nisa. Wallahi yaron nan ashe wajen aikin baban shi ya tafi, kuma da ɗan nisa, ga shi titi ne babba, komai zai iya faruwa. Magariba ta yi na leƙa don na ce ya dawo gida, na nemi yaro na rasa. Babu ma wasu sauran yara a waje. Haka duk na bi maƙota suka ce bai shigo ba. Hankalina sai ya tashi. Na kira Salman ya faɗa mini wajen shi ya zo. Sannan na samu natsuwa. Haka kullum zai mini fitsari kwance kafin ya kwanta. Idan na ce ya je ya yi sai ya ce baya ji. Haka dai na ta haƙuri da yaron nan har hutu ya ƙare ya tafi. Bai sake da ni ba, kamar bai ji daɗin zaman gidan ba. A 'yan kwanakin nan ina yawan ciwon mara, sai dai na siyo magani na sha ya lafa. Idan ya tafi sai ya dawo. Da abun ya yi tsanani dai har ta kai ni ga asibiti. Nan aka yi mini scanning aka gano matsalar fibroid ce take damuna, kuma abun har ya fara girmama. Na shiga damuwa sosai, suka ɗora ni akan magunguna da sunan zai narke. Idan kuma bai narke ba sai an yi mini aiki ko kuma na haife shi. Salman ya siyo magunguna na duƙufa sha, sai abin ya tafi sai ya dawo. Nan fa na fara ramewa kamar ana kaɗa miya da ni. Duk na bi na ƙare a tsaye, ga baƙin cikin abubuwan da yake yi na halinsa wanda bai fasa yi ba. Ana haka ne kuma aka zo mini da labarin neman auren shi da yake yi, kuma wai 'yar unguwarmu ce. Yarinyar da yake so kuma 'yar unguwarmu ce. Gidanmu da gidansu babu wani nisa, kuma duk sun san mijina ne. Sai abin ya zame mini 10 da 20. Ga jinya ga zancen ƙarin auren shi. Bai yi mini maganar ta ba. Ni ma da farko ban yi niyyar yi masa ba. Sai da na duba wayarsa na ga tabbas soyayya ta gaske ce. Ga hotunanta nan kaca-kaca a wayarsa. Sannan na ƙara shiga ƙunci. Kuma shirin ƙara auren ma bai saka shi ya fasa bin matan ba. Sai na ce ƙila ba na isar shi, shi ya sa zai ƙara. Wataƙila idan ya ƙara ya daina wannan halin. Sai kuma na tuna ai dama can a haka na tarar da shi. Saboda haka na tattara komai na zuba wa sarautar Allah ido. Yarinyar abinci take siyarwa a wajen station ɗinsu. A nan ya ganta ya fara son ta. Ba mu da wata mu'amala da 'yan gidan. Ana zaune a unguwa ɗaya ne dai kawai. Wata rana na same shi da maganarta. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Wanda ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Mun gode.